Alhamdulillah jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗinnan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana. Bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare, sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka gina wa Falastinawa, wanda aka zo aka ɗan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falastinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunan abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan. Ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi za su koma cikin Falastin, saboda yayi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falastin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ebi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya ja wa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falastin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falastin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falastinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai mugayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, a wato ƙasar Falastin, a fidda ƙasar Falastin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su, kuma a yanzu suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauke hankali ta wani guri gaba.
To fa yanzu na samu labarin cewa fa Vladimir Putin ya sa an yi wani jami'in sirri mai suna Ratcliffe, an masa korar kare daga Kremlin gabaki ɗaya. Putin yake jaddada masa wani kicin masa, aka gaya maka mu 'yan daudin 'yan Gabas ta Tsakiya ne da za ku zo ku gaya mana ku ce wai mu yanka alaƙa da tsakanin Jamhuriyar Musulunci? Yake gaya wannan jami'in ɗan leƙen asiri, yake cewa don haka baka isa ba ka zo ka gaya mana abin da kake so mu aikata don mu aikata. Ba kuma ta ba, a 'yan kwanakin nan gwamnatin Amurka ta ƙara makawa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da take kiran shi wanda sai ya karya tattalin arzikinta gabaki ɗaya, kuma take kira da cewa duk wasu ƙasashe da suke ƙawanya, China da Rasha suke ƙawanya da Jamhuriyar Musulunci, ci gaba da taimaka wa economy ɗinta, to tabbas akwai takunkumin da za ta sa musu. Shine suka tura wannan jami'in leƙen asirin ya je ya yi wa Putin gargaɗi, ko kuma ya ɗan yi highlighting ɗin shi da kwaɗayi, har da zuwa ya ɗan bashi cin hanci game da yadda za su shawo matsalolin tsakaninsa da Ukraine. Shine nan take Putin ya ce ai maza maza a fitar da jakin nan. Ya ce aka gaya maka mu ɗan daudin ƙasashen Larabawa ne wayanda kuka saba ba umarni ku shigo har cikin fada su ku ce kaza kuke so a yi muku, a yi muku haka za ke ce musu. Kuma nan har da ma wata da jama'an ce ma take a nan ma Vladimir Putin ya ba da umarnin cewa a kulle embassy na Amurka da ke cikin Moscow a yanzu haka. A da yau da na ji wannan dai ban tabbatar da shi ba cewa za a kulle embassy din, amma akwai kanshi kanshin gaskiya, saboda tension ɗin ne ya kai tension. Ina gaya muku, Washington da yanzu da kuma yanzu Moscow babu relationship mai kyau kwata-kwata, saboda wannan fatattakar da aka yi wannan jami'in sirrin na gwamnatin Amurka. Take anan aka kore shi, aka ce ya fice. Wannan kaɗan daga cikin kenan abota. Ba ku manta ba, wannan China ta daga cikin ƙasashe na farko lokacin da gwamnatin Amurka ta fitar da wannan takunkumi, ita ce ƙasa ta farko da fito ta ce ita bata inganta ba za ta aiwatar da wannan takunkumin da Amurka ta sa Jamhuriyar Musulunci ba. Don haka wannan takunkumin iyaka Amurka ne, su ba za su yi recognizing ɗin wannan takunkumin ba, su amince da shi ba. Don haka alaƙar su ta cinikayya da komai ma.
Yanzu ta ƙara ƙarfi. Kuma in ba ku san wani abu ba, jiya aka yi wannan abin ya faru tsakanin aka kori wannan CIA daga Rasha. Yau ɗin nan yanzu ina gaya muku aka yi signing ɗin deal na dala biliyan 20 inda za a ƙirƙiri makamashin nukiliya a faɗin Jamhuriyar Musulunci, wanda za a ƙirƙiri su kala-kala, waɗanda ma na baya wanda gwamnatin Amurka ta ce tana so ta gama da su, to za a ƙirƙiri su wanda suka fi shi girma. Nuclear power plant ba wai wajen mahaɗa makamin nukiliya ba, amma anan ana haɗa makamin nukiliya. Sun ce za su ƙirƙiri largest wanda ba a taɓa gani ba, mafi girma ma a duniya. Dala biliyan 25 suka yi signing ɗin tsakanin Moscow da Rasha, tsakanin Rasha da Jamhuriyar Musulunci. Kai ka san dai alaƙar take tsakanin su alaƙa ce mai mugun ƙarfi. Don haka babu wani jami'in sirri na Amurka da zai zo ya ce wai zai gaya wa Vladimir Putin akan cewa ya da wa'annan mutanen, kamar yadda ya ɗauka wancan 'yan daudan ƙasashen Larabawan ne, munafukan ƙasashen Musulmai su ne za a gaya musu irin haka su amince. Amma su ina ya ce a fitar da ɗan iska ya bar Moscow gabaki ɗaya, tuni ya tattara nashi ya fice.
Da wannan magana na sakataren harkokin wajen Amurka za ka gane cewa an ci Amurka da yaƙi. Ta kai ta dawo, sakataren harkokin Amurka ya yi magana, dole duniya ta zaɓa ko Amurka ko Iran. Ya zama dole duniya ta zaɓi ɗaya, ko dai Amurka ko kuma Iran. Jama'a, wannan ya tabbatar da cewa Amurka ba za ta iya ba. Ya tabbatar da cewa Amurka ba za ta iya ita kaɗai ba. Yanzu kun ga duk wani maganan da ya kulki ban bama ba mai da sauransu, duk wata barazana ta ƙare. Yanzu an dai koma takunkumi. Mutanen da suka ɗauki takunkumin shekaru 60 da wani abu shine na wannan lokacin zai gagare su. Kuma Iran sun mai da mummunan gargaɗi, sun mai da martanin cewa duk ƙasar da ta mara ma Amerika baya akan wannan takunkumin, to za ta shiga takunkumi na Strait of Hormuz. Idan jirgin dakon manta ya zo wucewa, za a bambame shi kuma a kama shi ko kuma ya zama ganima. Wannan shine magana ta gaskiya.